Yaba shi ne namu ɗan firinge na yi kyau a ɗan sannan a sanni za su mai ganga yana kiɗi, ni na san wajen rawa lallai Murja ba ta zauce a daka a tankaɗe, kun san ko da burkutu lallai Murja ba. Hausawa suna faɗi wanda ya zagi ɗan wani dole a zo a zagi na shi. Maza ku fito, mata ku fito, yara ku fito, manya ku fito, filin gasa ta zami. Mai sauti sau nake kasa waƙar zamani domin gunnan sadauki ne kowa na gani. No bisa gyam, no shoki a nan sai karmo annani. Muna nan ana ta soye-soye, babu inda muka nufa yau sai Nijar. Za mu tafi da guzurinmu da komai da komai a mota. Mun na hanyar Nijar za mu nufa insha Allahu. In Allah ya yarda yau dare mai kyau a garin Nijar zai mana, ko kuma in ce ƙarfe 6 ko magariba insha Allahu a Nijar zai mana. Shine nake ta tafiya da guzuri. Kun san ni babban matsala ta girki, in dai ina jin yunwa to, amma in dai na tafi da guzuri, na aika a siyo mun kwaki ma yanzu, na aika a siyo mun busasshiyar taliya, na aika komai enough, saboda ban san yanayin cimar garin su ba. Gwara in tafi da guzuri na a jiki, saboda sai ta Allah, ba mu san yanda hali da rayuwa za ta yi ba. Mu dai ku taya mu da addu'a, fatan nasara, saboda ni din jaruma ce, na yi jan wuya na tufuri. In dai na tafi insha Allah sai mun yi nasara bijahi al-Mustafa. Allah shine ya ce ka roƙe shi kafin ka nufa hanya. To ni na roƙi Allah, na yi addu'a, kuma insha Allah har mu je muna istighfari, muna salatul fati, muna fatiha da salatul fati. Allah ka ba mu nasara, Allah Ubangiji ka cika.
Salam ladies and gentlemen, to kun ga tsantsar matsalar rashin ƙungiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faru da ƴan uwanmu, abokan aikinmu, wato Ola of Kano da 442. Kun ga matsalar tun jiya nake buge-bugen waya akan ta za a samu maslaha. Wannan yanzu an kama su a Niger, ana magana wai 20 million kuɗin beli. 20 million ake magana yanzu kuɗin belin su wai. Saboda sun yi ƙoƙarin assisting, ƙoƙarin yin passport, to an kama su. Niger kuma dokokin su is just like an American, like a Turai dai haka dokokin su suke. Saboda su they are like making everything under France. Yes. So kun ga yanzu matsalar rashin ƙungiya kenan. Amma yanzu inda ƙungiya dole fa sai an fito da su. To babu da wannan haɗin kan, babu haɗin kai da sai wani ɗaya ya shiga matsala sai a zo ana kama. Yanzu kaman ƙungiyar a misali inda a ce suna da Olab Kano da 442 suna cikin ƙungiyar da Ali Jita yake president. Kun gane wannan ƙungiyar tam, to wallahi da yanzu da sai an haɗa wannan kuɗin an fito da su. So amma su matsalar ba sa cikin ƙungiya. Shine ban tun jiya nake buge-bugen waya fa. Show ɗin da naje na yi ƙaramar sallah a Niger. Kun san ni naje na fara yin show a Niger a ƙaramar sallah, sannan su 442 da Safara'u suka je show ɗin babbar sallah. Sallah da suka wuce da aka celebrating kenan in ba ku manta ba. To yanzu abin gashi ya cakuɗe saboda su a garin za su yi passport ɗin. So abin wannan matsalar ta faru. Kuma kada mutum ya zata wai shi abin ya fi ƙarfin ya faru da shi. Ita irin wannan shi irin wannan itila'in zai iya faruwa da kowa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zai iya faruwa da kowa. So dan Allah dan Annabi mu taya abokanan aikin mu da addu'a. Yau wannan abu ne da ya shafe mu gabaki ɗaya, wallahi gabaki ɗaya. So ni dai na iya ƙoƙari na, kuma tun jiya nake buge-bugen waya, nake buga waya nan can Niger ɗin. Babban mutum ne Alhaji Bala, shine CEO ɗin da ya bani ambassador na Mashahur Yogurt. Da shi babban mutum ne wanda a sanda muka yi wannan show ɗin akwai ƴar Kannywood da muka je da ita wacce aka same ta da wiwi, wadda aka same ta da wiwi a cikin jaka da a wajen shiga Niger ɗin, saboda zuwan mu shigan mu daban da su kuma shigowar su daban, ba a rana ɗaya muka tafi da ƴan mata na. Yes. So su sai aka kama ta da wiwi, wallahi tallahi Alhaji Bala sai da ya kashe wajen 800,000 ɗin ɗan Najeriya kafin ya fito da ita. So shi CEO ɗin namu. So wallahi wannan karan na kira shi ya ce min yasin shi ma ba shi da yanda zai yi. To kun gani wannan matsala ce da kamata a ce inda a ce suna cikin ƙungiya, yanzu da a ce ƙungiyar da muke ciki da a na gaya muku da Ali Jita yake mana president, da a ce suna cikin wannan ƙungiyar, miliyan 20 za a haɗa ta fa, za a haɗa ta, sai an haɗo ta ko kuma a samu wani wanda zai biya a cikin wannan ɗin. To yanzu kun ga irin wannan matsalar rashin ƙungiya. Sannan kuma abin da nake so muku magana a kansa, ci gaban wannan maganar shine me suke so su yi da passport? Ba Turai suke so su je ba? To da a ce